أعوذ بالله السميع العليم. أعوذ بالله السميع العليم من الشر الشيطان اللعين، من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ به من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله تعالى عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، والضلالة مرجعها إلى النار. أعاذنا الله وأجارنا من النار. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga mahaliccinmu Allah subhanahu wa ta'ala, wanda ya kawo rayuwarmu zuwa ga wannan yini mai albarka, rana ta Asabar 27 ga watan Zulhajj, hijira ta Annabi Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara 1447, wanda ya zo daidai da 13 ga watan shida, miladiya ta haifuwar Annabi Isa alaihi salam, in tarihin ya inganta, shekara 2026. Muna ƙara yi wa Allah madaukakin sarki godiya da ya sake dawo da mu wannan majalisi mai albarka, a wannan zaure mai albarka na tauhidi, wanda aka lakantawa da shehin malami Sheikh Ismail Idris bin Zakariya rahimahullah, a wannan santa na Islamic Center na Modibo Muqaddam Umaru. Allah ta'ala ya gafarta wa babanmu, kakanmu da sauran marigayenmu gaba ɗaya. Insha Allah za mu ɗora a wannan littafi na Usulus Salasa. Muna shafi na 11. Za mu tashi a dalilin raghabati war rahabati wal khushu'. Haka ne? Bai kowa ya buɗe shafi na 11, wa dalilun raghabati wal rahabati wal khushu'. Muna cikin dalilai na bauta kamar yadda malam ya zayyana a baya, anwa'ul ibadati ɗinnan. Mawallafin littafi ce dalilinsa na kwaɗayin abin da yake hannun Allah na rahama da tsoron azabar Allah da ƙasƙantar da kai, duka aya ɗaya ta gane. Qauluhu ta'ala, faɗin sa madaukakin sarki, innahum kanu yusari'una fil khairat. Lallai innahum, su ɗinnan, kanu, sun kasance, yusari'una fil khairat, suna tserereniya, gaggawa cikin aikata alkhairai, wa yad'una na raghaban, suna bautata mana ko suna roƙonmu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Okay, suna roƙonmu, suna masu kwaɗayin abin da yake hannunmu na rahama, wa rahaba, suna kuma tsoron azabar, wa kanu lana khashi'in, sun kasance suna ƙasƙantar da kawunan su gare mu, inji Allah subhanahu wataala. Duba Suratul Anbiya aya ta 90. Wa dalilul khashyati, dalilin tsoro, al-khashya, qauluhu ta'ala, faɗin sa madaukakin sarki, fala takhshawhum, kar ku ji tsoron su, wakshawni, ku ji tsorona. Duba Suratul Ma'ida aya ta 3. Wa dalilul inabati, dalilin dawowa, qauluhu ta'ala, faɗin sa madaukakin sarki, wa anibu ila rabbikum, ku garzayo, ku karkato, ku dawo zuwa ga mahaliccinku, wa aslimu lahu, kuma ku miƙa wuya gare shi.
A duba Suratul Zumar aya ta 54. Wa dalilul isti'anati, dalilin neman agaji, neman taimako kenan ko? Qauluhu ta'ala, faɗin sa madaukakin sarki, iyyaka na'budu, gare ka muke bauta, wa iyyaka nasta'in, gare ka muke neman taimako. Ya zo a hadisi, idza sta'ant fasta'in billah, in zaka nemi taimako to ka nemi taimako a wajen Allah. Mu karkare. Wa dalilul isti'azati, dalilin neman tsari, qauluhu ta'ala, faɗin sa madaukakin sarki, qul a'udhu bi rabbil falaq, kace ina neman tsari daga ubangijin alfalak. A wancan karatu mun yi bayani falak an samu kilafa na malamai wajen fassaranta, amma mu ɗauki ketowan alfijirin kawai. Allah ta'ala ya ce, ka ce ina neman tsari ga ubangijin ketowan alfijiri. Ka duba Suratul Falaq aya ta 1. Da faɗinsa har yanzu, qul a'udhu bi rabbin nas, ka ce ina neman tsari daga ubangijin jama'a, ma'ana ubangijin mutane. Nan ma yana Suratul Nas aya ta 1, sai yasa ma ake kiransu al-mu'awwadatayn. Wa dalilul isti'anati, dalilin istingasati ko dalilin neman agaji, qauluhu ta'ala, faɗin sa madaukakin sarki, istastaghisuna rabbakum, yayin da kuke ta neman taimakon Ubangijinku, agajin Ubangijinku, fastajaba lakum, sai Allah ya amsa muku. Duba Suratul Anfal aya ta 9. Wa dalilu zabhi, dalilin yanka, qauluhu ta'ala, faɗin sa madaukakin sarki, qul, kace, inna salati, sallata, wa nusuki, da yankana, wa mahayaya, da rayuwata, wa mamati, da mutuwa na, duka lillahi, ga Allah suke, rabbil alamin, ubangijin talikai, la sharika lahu, bai da abokin tarayya, wa bizalika umirtu, ga wannan aka umurshin, wa ana awwalul muslimin, ni ne farkon masu miƙa wuya ga Allah. Duba Suratul An'am aya ta 163. Wa minas sunnati, ya zo daga sunna na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, la'ana Allahu man zaba li ghairillah, Allah ya la'anci wanda ya yanka ga wani Allah. Wa dalilu nazar, dalilin bakance, qauluhu ta'ala, faɗin sa madaukakin sarki, yufuna bin nazari, suna cika alkawarin su na bakance, wa yakafuna yawman, suna jin tsoron wata yini, kana sharruhu mustadiran, sharri, fitina, musibar wannan yinin dogegge ne, mana bata da ranar yankewa. Mai tsoro wannan ranar shi zai ji tsoron Allah. Duba Suratul Insan aya ta 7. Bari mu sake.
Dalilin neman agaji, qauluhu ta'ala, faɗin sa madaukakin sarki, iz tastaghisuna rabbakum, yayin da kuke ta neman agajin Ubangijinku, fastajaba lakum, sai ya amsa muku. Duba Suratul Anfal aya ta 9. Wa dalilu zabhi, dalilin yanka, qauluhu ta'ala, faɗin sa madaukakin sarki, kul, ka ce musu, inna salati, lallai sallata, wa nusuki, da yankana, wa Na'am. Wa dalilu na'am, la sharika wa bizalika umirtu. Tayyib, ban karasa ta ba. Bayan shi abokin tarayya, da wannan aka umurce, wa ana awwalul muslimin, ni ne farkon wanda zai miƙa wuya ga Allah. Wa dalilu zabhi, dalilin yanka ko abin wa min sunnati kai ya zo daga sunna, qauluhu sallallahu alaihi wasallam, la'ana Allahu man zahaba li ghairi Allah. Allah ya la'anci wanda ya yanka ba dan Allah ba, ga wani Allah. Wa dalilun nazar, dalilin bakance, qauluhu ta'ala, faɗin sa madaukakin sarki, yufuna bin nazar, suna cika alƙawarin su na bakance, wa yakafuna yawma, suna jin tsoro wata rana, kana sharruhu mustadiran, azabar wannan yini dogegge ne, bai da ranar yankewa. Allah ya kare mu. Insan aya ta 7. Zan kira ku fassara? Za mu gwada? Mu gwada? Ɗaya. Na'am, wa dalilun ragabati war rahabati wal khushu'i, da kaskantar da kai. Na'am. Qauluhu ta'ala, innahum kanu yusari'una fil khairat, suna ɗerereniya. Ɗayib. Wa yad'una ragaban wa rahaba. Na'am, suna roƙonmu, suna masu kwaɗayin rahamanmu, suna tsoron azabanmu. Wa kanu lana khashi'in, kaskantar da kai ko kankantar da kai duka ko. Ɗayyib. Wa dalilul kashiyati, qauluhu ta'ala, fala takhshawhum wakhshawni. Na'am. Wa dalilul inabati, qauluhu ta'ala, wa anibu ila rabbikum, ku garzayo zuwa ga Ubangijinku, wa aslimu lahu. Tayyib. Wa dalilul isti'anati, qauluhu ta'ala, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Wa fil hadisi, idza sta'anta fasta'in billah. Wa dalilul isti'azati dari, barakallahu, qauluhu ta'ala, qul a'udhu bi rabbil falaq. Al falaq. Tayyib. Wa qul a'udhu bi rabbin nas. Na'am. Wa dalilul istighathati, istighasa, agaji. Tayyib. Qauluhu ta'ala, istastaghisuna rabbakum, kuke ta neman agajin Ubangijinku. Na'am. Fastajaba lakum, sai ya amsa muku. Na'am. Wa dalilu zabhi, qauluhu ta'ala, Qul inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin la sharika lah wa bizalika umirtu wa ana awwalul muslimin. Wa min as-sunnati la'ana Allahu man zabaha li ghayri Allah. Wa dalilun nazar qawluhu ta'ala yufuna bin nazar wa yakafuna yawman kana sharruhu mustatira. Dogegge ne. Barakallahu. To mu sake gaba ɗaya. Wa dalilun ragabati war rahabati wal khushu'i, dalilin kwaɗayin rahamar Allah da tsoron azabar Allah da kaskantar da kai. Mu faɗa duka. Qauluhu ta'ala innahum kanu yusari'una fil khairat wa yad'unana ragaban wa rahaban. Suna roƙonmu da yawa ko suna bautata mana da yawa kuma suna tsoronmu da yawa. Wa kanu lana khashi'in, sun kasance suna ƙasƙantar da kai a gare mu. Wa dalilul kashiyati, dalilin tsoro. Na'am, qauluhu ta'ala, faɗin sa madaukakin sarki, fala takafuhum wa fala takshahum. Tayyib, fala takshawhum, kar ku ji tsoron su, wakshawni, ku ji tsorona. Barakallah. Wa dalilul inabati, na'am, qauluhu ta'ala, faɗin sa madaukakin sarki, wa anibu ila rabbikum, ku dawo zuwa ga mahalicinku ko ku karkato zuwa ga mahalicinku. Dai wa aslimu lahu, ku miƙa wuya a gare shi. Ɗaya, ku miƙa wuya a gare shi. Wa dalilul isti'anati qauluhu ta'ala iyyaka na'budu, kare ka muke bauta. Na wa iyyaka nasta'in. Wa fil hadisi idza sta'anta fasta'in billah. Na'am, wa dalilul isti'azati ɗari qauluhu ta'ala qul a'udhu bi rabbil falaq. Na'am, qul a'udhu bi rabbin nas. Na'am, wa dalilul istighasati qauluhu ta'ala iz tastaghisuna rabbakum, yayin da kuke ta neman agajin Ubangijinku. Na'am, fastajaba lakum, sai ya amsa muku. Barakallah. Wa dalilu zabhi qawluhu ta'ala qul inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin la sharika lah wa bizalika umirtu wa ana awwalul muslimin. Barakallah. Wa min as-sunnati la'ana Allahu man zabaha li ghayri Allah. Na'am, wa dalilun nazari qawluhu ta'ala yufuna bin nazar wa yakafuna yawman kana sharruhu mustatira. Barakallahu. To bari in faɗa sai ku bi ni kuma. Wa dalilun ragabati war rahabati wal kufi, dalilin tsoron a kwaɗayin rahmar Allah da tsoron azabar Allah da kaskantar da kai. Na'am. Wa dalilun ragabati, dalilin kwaɗayin rahmar Allah, war rahabati, da kuma tsoron Allah, Wal khushu'i, da ƙasƙantar da kai. Qauluhu ta'ala, faɗinsa maɗaukakin sarki, innahum kanu yusari'una fil khairat, lallai sun kasance suna tseren reniya wajen alkhairai. Wa yad'una na ragaban wa rahaba, suna roƙonmu, suna addu'a kenan, ko za ce a Hausancin haka za faɗa ku? Suna yawa, barakallahu, suna roƙonmu da yawa kuma suna tsoronmu da yawa, in ji Allah. Na'am, wa kanu lana khashi'in, kuma sun kasance a gare mu suke kankantar da kai ko kaskantar da kai. Barakallah. Wa dalilul khashyati, dalilin tsoro, qauluhu ta'ala, faɗin sa madaukakin sarki, fala takhshawhum, kar ku ji tsoron su, wakshawni, ku ji tsorona. Wa dalilul inabati, dalilin dawowa ga Allah, qauluhu ta'ala, faɗin sa madaukakin sarki, wa anibu ila rabbikum, ku dawo zuwa ga mahaliccinku fa, wa aslimu lahu, ku miƙa wuya gare shi. Wa dalilul isti'anati, dalilin neman taimako, qauluhu ta'ala, faɗin sa madaukakin sarki, iyyaka na'budu, gare ka muke bauta, wa iyyaka nasta'in, gare ka muke neman taimako. Wa fil hadisi, ya zo a hadisi, izasta'anta fasta'in billah, idan zaka nemi taimako ka nemi taimakon Allah. Wa dalilul isti'azati, dalili na neman tsari, qauluhu ta'ala, faɗin sa madaukakin sarki, qul a'udhu bi rabbil falaq, kace ina neman tsari daga ubangijin alketuwan alfijiri. Wa qul a'udhu bi rabbin nas, kuma kace ina neman tsari daga ubangijin mutane. Wa dalilul istighasati, dalilin neman agaji, qauluhu ta'ala, faɗin sa madaukakin sarki, istastaghisuna rabbakum, yayin da kuke ta neman agajin Ubangijinku, fastajaba lakum, sai ya amsa muku. Wa dalilu zabhi, dalilin yanka, qauluhu ta'ala, faɗin madaukakin sarki, qul, kace, inna salati, lalle sallata, wa nusuki, da yankana, wa mahyaya, da rayuwata, wa mamati, da mutuwana, lillahi rabbil alamin, suna ga Allah ubangijin talikai, la sharika lah, ba shi da abokin tarayya. Wa bizalika umirtu, da wannan aka umurce ni, wa ana awwalul muslimin, kuma ni ne farkon masu miƙa wuya ga Allah. Wa minas sunnati, ya zo daga sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, la'ana Allahu man zabaha li ghairi Allah.
Allah ya la'anci wanda ya yanka ga wani Allah.
Allah ya la'anci wanda ya yanka ga wani Allah.
Wa dalilun nazari,
Dalilun nazar.
Dalilin bakance, Qauluhu ta'ala, Faɗin maɗaukakin sarki,
Dalilin bakance. Qawluhu ta'ala. Faɗin madaukakin sarki.
Yufuna bin nazar,
Yufuna bin nazar.
Suna cika alƙawuransu na bakance,
Suna cika alƙawuransu na bakance.
Wa yakafuna yawman,
Wa yakhafuna yawman.
Suna jin tsoron wata yini,
Suna jin tsoron wata yini.
Kana sharruhu mustatira,
Kana sharruhu mustatira.
Sharrin wannan yinin dogegge ne,
Sharrin wannan yini.
Ko kuma mu ce sharrin wannan yinin ya kasance dogegge ne.
Sharrin wannan yini ya kasance
Barakallahu. Bari mu yi duka ɗaya sai mu ba da filin tambayoyi. Za mu yi tare? Ɗaya, wa dalilun ragabati war rahabati,
Wa dalilun raghabati war rahabati.
Dalilin kwaɗayi a wajen Allah da tsoron a waje a tsoron Allah,
Dalilin kwaɗayi a wurin Allah da tsoron
wal kushu'i, Da ƙasƙantar da kai.
wal khushu'i. Da kaskantar da kai.
Qauluhu ta'ala, Faɗin maɗaukakin sarki,
Qawluhu ta'ala. Faɗin madaukakin sarki.
Innahum kanu yusari'una fil khairat,
Innahum kanu yusari'una.
Lallai su ɗinnan sun kasance suna tseren reniya a cikin aikata alkhairai.
Lallai su ɗin nan sun kasance suna tsere a cikin aikata
Wa yad'una na ragaban wa rahaba,
Wa yad'una raghaban wa
kuma suna roƙonmu don kwaɗayin rahamanmu da tsoron azabanmu.
Suna roƙon mu don
Wa kanu lana khashi'in,
Wa kanu lana khashi'in.
Sun kasance suna ƙasƙantar da kai a gare mu.
Sun kasance suna kaskantar da kai a gare mu.
Wa dalilul kashiyati,
Wa dalilul khashyati.
Dalilin tsoro, Qauluhu ta'ala, Faɗin maɗaukakin sarki,
Dalilin tsoro. Qawluhu ta'ala. Faɗin madaukakin sarki.
Fala takhshawhum, Kar ku ji tsoronsu, Wakhshawni, Ku ji tsorona.
Fala takhshawhum. Kar ku ji tsoron. Wakhshawni. Ku ji tsorona.
Wa dalilul inabati, Dalilin dawowa ga Allah,
Wa dalilul inabati. Dalilin dawowa ga Allah.
Qauluhu ta'ala, Faɗin maɗaukakin sarki, Wa anibu ila rabbikum,
Qawluhu ta'ala. Faɗin madaukakin sarki. Wa anibu ila rabbikum.
Ku dawo zuwa ga Ubangijinku,
Dawo zuwa ga Ubangiji.
Wa aslimu lahu,
Wa aslimu lahu.
Ku miƙa wuya gare shi.
Miƙa wuya gare shi.
Wa dalilul isti'anati,
Wa dalilul isti'anati.
Dalilin neman taimako,
Dalilin neman taimako.
Qauluhu ta'ala, Faɗin maɗaukakin sarki,
Qawluhu ta'ala. Faɗin madaukakin sarki.
Iyyaka na'budu,
Iyyaka na'budu.
Gare ka muke bauta, Wa iyyaka nasta'in, Kuma gare ka muke neman taimako.
Gare ka muke bauta. Wa iyyaka nasta'in. Kuma gare ka muke neman taimako.
Wa fil hadis, ya zo a hadisin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam,
Ya zo a hadisin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam.
Idza sta'ant, in zaka nemi taimako,
Za ka nemi taimako.
Fasta'in billah, Ka nemi taimakon a wajen Allah.
Fasta'in billah. Ka nemi taimako a wajen Allah.
Wa dalilul isti'azati,
Wa dalilul isti'azati.
Dalilin neman tsari,
Dalilin neman tsari.
Qauluhu ta'ala, Faɗin maɗaukakin sarki, Qul a'udhu bi rabbil falaq,
Qawluhu ta'ala. Faɗin madaukakin sarki. Qul a'udhu bi rabbil falaq.
Kace ina neman tsari daga bana ina neman tsarin ubangijin al-falaq.
Ina neman tsarin Ubangijin al-falaq.
Wa qawluhu qul a'udhu bi rabbin nas, kace ina neman tsari daga ubangijin mutane.
Qul a'udhu bi rabbin Ina neman tsari daga Ubangijin mutane.
Wa dalilul istighasati,
Wa dalilul istighasati.
Dalilin neman agaji,
Dalilin neman agaji.
Qauluhu ta'ala, Faɗin madaukakin sarki, Istastaghisuna rabbakum,
Qawluhu ta'ala. Faɗin madaukakin sarki. Istastaghithuna rabbakum.
Yayin da kuke ta neman agajin Ubangijinku,
Yayin da kuke ta neman agaji.
Fastajaba lakum, Sai ya amsa muku.
Fastajaba lakum. Sai ya amsa muku.
Wa dalilu zabh, Dalilin yanka, Qauluhu ta'ala, Faɗin madaukakin sarki, Qul Ka ce, inna salati, lalle sallata, wa nusuki, da yankana, wa mahyaya, da rayuwata, wa mamati, da mutuwata, lillahi rabbil alamin, suna ga Allah ubangijin talikai.
Wa dalilul zabh. Dalilin yanka. Qawluhu ta'ala. Faɗin madaukakin sarki.
La sharika lah, ba shi da abokin tarayya. Wa bizalika umirtu, da wannan aka umurce ni. Wa ana awwalul muslimin, kuma ni ne farkon masu miƙa wuya ga Allah. Wa minas sunnati, ya zo daga sunnarsa sallallahu alaihi wasallam, la'ana Allahu man zabaha li ghairillah, Allah ya tsine wanda ya yanka ga wani Allah. Wa dalilun nazari, dalilin bakance, qauluhu ta'ala, faɗin sa madaukakin sarki, yufuna bin nazari, suna shika bakance, wa yakafuna yawman, suna jin tsoron wata yini, kana sharruhu mustatira, sharrin wannan yini ya kasance dogegge ne. Barakallahu fina jami'an. Ina ga dai kamar ya zanna ku, bari in sake sau ɗaya kar a bi. Wa dalilun ragabati war rahabati wal khushu, dalilin kwaɗayin rahamar Allah da tsoron azabar Allah da kaskantar da kai, qauluhu ta'ala, faɗin sa madaukakin sarki, innahum kanu yusari'una fil khairat, lalle sun kasance suna gaggawa wajen aikata alkhairai, wa yad'una na, suna roƙon mu, ragaban, don kwaɗayin rahamar mu, wa rahaban, don tsoron mu, wa kanu lana khashi'in, sun kasance suna kankantar da kai a gare mu. Yana Suratul Anbiya aya ta 90. Wa dalilul khashyati, dalilin tsoro, qauluhu ta'ala, faɗin sa madaukakin sarki, fala takhshawhum, kar ku ji tsoron su, wakhshawni, ku ji tsorona. Duba Suratul Maida aya ta 3. Wa dalilul inabati, dalilin dawowa ga Allah, qauluhu ta'ala, faɗin sa madaukakin sarki, wanibu ila rabbikum, ku garzayo zuwa ga mahaliccin ku fa, wa aslimu lahu, kuma ku miƙa wuya a gare shi. Az-Zumar aya ta 54. Wa dalilul isti'anati, dalilin neman taimako, qauluhu ta'ala, faɗin sa madaukakin sarki, iyyaka na'budu, gare ka muke bauta, wa iyyaka nasta'in, kuma gare ka muke neman taimako. Wa fil hadisi, ya zo hadisin fiyayyen halitta sallallahu alaihi wasallam, idan sta'anta, in zaka nemi taimako, fasta'in billah, ka nemi taimako a wajen Allah, ka nemi taimakon Allah. Wa dalilul isti'azat, dalilin neman tsari, qauluhu ta'ala, faɗin sa madaukakin sarki, qul a'udhu bi rabbil falaq, kace ina neman tsari daga ubangijin falaki, shine ketowan alfijiri ko duhun dare ko rami a cikin jahannama, Allah ya kare mu. Da faɗin sa qul a'udhu bi rabbin nas, ina neman tsari daga ubangijin mutane, Suratul Nas. Wa dalilul istighas, dalilin neman agaji, neman taimako na agaji, qauluhu ta'ala, faɗin sa madaukakin sarki, istastagisuna rabbakum, yayin da tuke ta neman agajin taimakon Ubangijinku, fastajaba lakum, sai ya ansa muku. Suratul Anfal aya ta 9. Wa dalilu zabi, dalilin yanka, qauluhu ta'ala, faɗin sa madaukakin sarki, kul, ka ce musu, inna salati, lalle sallata, wa nusuki, da yankana, wa mahayaya, da rayuwata, wa mamati, da mutuwana, duka lillahi rabbil alamin, sun dangana suna ga Allah ubangijin talikai, babu wanda ya mallaki ɗaya daga cikin waɗannan a gare ni. La sharika la, kuma bai da abokin tarayya. Wa bizalika umirtu, da wannan aka umarshin, wa ana awwalul muslimin, ni ne farkon masu miƙa wuya ga Allah. Wa min as-sunnati, ya zo daga sunna ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, lana Allahu man zahaba li ghairi Allah, Allah ya la'anci wanda yanka daga wani Allah, ko gunki, ko wani shamfi na tonar rijiya. In za a tona rijiya sai an yanka zakara ko kaza da iri waɗannan duka. Duk wanda ya domin waɗannan abubuwa, ko kuma aljani su ce sai an yanka musu bakin taure, duka wannan mutum ya halaka, ya shiga layin tsinannu. Allah ya kare mu.
Wa dalilun nazar, dalilin bakance, qaulu ta'ala, faɗin sa madaukakin sarki, yufuna bin nazar, suna cika alkawarin su na bakance. Menene bakance? Yanzu in ce in Allah ya bani gida, sai na yi wa Allah azumi kwana 30. Damuwa ta gida misali. Idan damuwa ta abun hawa ne, in Allah ya bani sabuwar mashin, sai na yi wa Allah azumi kwana 10. To kada a bani mashin in manta da wannan ainihin bakancin da na yi. Yanzu in na roƙi Allah haka kawai bani mashin, ba zai bani ba ne? Ya bani gida, ba zai bani ba ne? To sai na haɗa da wani, to babu laifi, amma kuma in kai ɗin wajibi ne ka cika. To masu tsoron azabar Allah a ranar kiyama suna cika wannan alƙawari. Saboda me? In ji Allah, wa yakhafuna yawman, suna jin tsoro wata rana, kana sharruhu mustatiran, azabar wannan wurin, wannan yinin mai tsayi ne, bai da yankeke, bai da yankewa. Allah ta'ala ya kare mu, ita ce yawmul qiyama. Ina ga alhamdulillah, za mu ba da dama ko minti 2 suna, muna da minti 3 ko minti 1 zuwa 2, sai in akwai wanda bai gane wani abu ba, ko ni ɗin kaina akwai inda na ɓata Hausan, ƙofa buɗe take, tunda muna gaban malamanmu. Na'am. Mustadiran, wato dogegge, malam, dogegge, ɗum juɗɗum, in ji Fulani. Allah renu. Kana sharruhu mustatira, sharrin wannan ranan, azabar wannan ranan bai da ƙarshe, shine magana. Na'am. Iz tastaghithuna rabbakum, yayin da kuke ta neman agaji daga wajen Ubangijinku. Wannan ayan ta sauka ne a ainihin filin daga. Na'am. Ragaba, abin nan, kwaɗayi, kwaɗayi daga wajen Allah. Ragaba. Na'am. Man zabaha li ghairillah. Ƙarin bayani, na ɗan kawo kaɗan. A al'adance a ƙauye, kada ‘yan ƙauye kuma su ce ni ɗan ƙauye ne. Idan za a tona rijiya sai a ce to sai an yanka kaza, in ba haka ba, ba za a samu ruwa ba. Number one, wannan an yi yanka ba don Allah ba, shirka ce. Haka kawai ko mai ruƙiya, aljani su fito su ce sai an yanka musu taure baƙi ko ainihin kaza, in an yi wannan yankan an yi shirka. An fahimci wannan? Haka kawai wasu kuma da suna da gumaka da suke wa yanka, ko duwatsu ko wasu gumaka, wasu dabbobin dama kawai na gumakan ne. Bilhassili ma sun keɓe su wa ainihin wannan gumakan. To wannan duka sun shiga wannan maganan la'anallahu man zabaha li ghairillah. Yanka da muke na jin daɗi, Allah ya huwace ma kana da kuɗi ka samu zabbi ka yanka a gida, don Allah ne. Allah ya baka kaji, don Allah, Allah ne ya baka wannan daman. Za a yi ainihin suna, Allah ne ya ba da umarni ga annabinsa ya sunnanta mana. Za a yi layya, Allah ne umarni annabi ya sunnanta mana. To wannan duka don Allah yake, to kada wani surkulle ya shigo. Allahu ta'ala a'lam. Ku miƙa wuya gare shi. Miƙa wuya bayan mutum ya dawo ga Allah. Ka san mai zunubi yana nisantan Allah ne. To shi yasa ake umurtan mu, mu dawo ga Allah, mu garzayo, mu dawo kusa da Allah, kuma mu miƙa wuya. Duk dokokinsa mu yarda da su, yarda na ainihin tsakaninmu da shi. Ba muna ibada kuma muna kokonto, anya, ni ka Allah zai biya kuwa? Ko kuma dai ala tilas kar a ce ni ba musulmi ba, to mutum bai miƙa wuya ba ko da ya yi ibada. Wallahu ta'ala a'lam. Na'am, saurayi.
Malam, a game da maganar yankan ne. Ya shafi na kafirai, mutum yana misali yankin da ba musulmi ba. Suka yi yanka suna sawa ya abinci, misali ko shinkafa da miya da nama wani. Shi cin naman ya halatta mutum?
Wannan kuma babinsa daban ne. In kana ɓangaren da ba musulmai, in suka yanka, tunda akwai musulmai a ciki, ai kila ko dai duka su ya su ne.
A'a, za a samu.
Yawwa, to kai ka ƙudurta kawai musulmi ne ya yanka. Bilhassili ma kuma yankan nasu ma kanta, in dai ba don wani ainihin tsafi suka yi na dodo ba, ko wata ainihin ibada tasu, to halal ne a ci. Al-yawma uhilla lakum, uhilla lakum.
Yawwa, barakallah. Na'am, Alhaji Ahmad.
Kamar yanka na jirgi.
A reka masa rago, in ji ko akuya ko taure. Ba da kuɗin. Ai kayan kan kenan. In dai mutumin ya ce ma ka yanka, sai ka ce ai ba kyau, ya ce to ba da kuɗin. In dai ka ba da kuɗin, kayan ka. Kana musu biyayya kawai. Duk wanda ya kawo wannan surkullen, a jefar masa kawai, a da a riƙe askarin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah zai kori waɗannan miyagu. Wallahu ta'ala a'lam. Ina ga time ne yayi ko? To Allah ta'ala ya karɓa mana abin da muka dace, abin da ya fada na kuskure Allah ya gafarta mana. Muna tawassuli da wannan zama, mukan ƙara jingina da addu'a ga shi Ɗan Buram da ya mana wannan karamci, kuma yayi wannan abun sadaqatul jariya ga iyayensa. Muna roƙon Allah ta'ala ya kai wa iyayen lada, shi kuma da shi da zuriyarsa da iyayenmu da zuriyoyinmu, Allah ya ƙara wa rayuwarmu albarka. Waɗanda aka lizimta wannan wuri lura da shi, Allah ta'ala ya ƙara ƙarfafa su, ya ƙara musu ƙarfin gwiwa kuma ya taimake su. Mu kuma da muke zuwa muke saurare muke ta duddubawa, Allah ta'ala ya ƙarfafa mu, mu ƙara dagewa domin wannan wuri ya rayu, don mu ne za mu rayu. Allah ta'ala ya saka da alkhairi. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم إنه هو الغفور الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Na'am.